من الشيطان الغادر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya tara mu a wannan bagiren a cikin rana mai albarka, a cikin wannan masallacin mai albarka, tare da 'yan uwana masu albarka. Masallaci wanda ya shura wajen karantar da addinin Musulunci a cikin kowane wata mai alfarma, watan Ramadan. Cikin iyawar Allah mai kowa mai komai ya ba mu dama a yau domin mu zo mu ci gaba da wannan karatun kamar yadda muka saba. Idan ban manta ba, a jiya muna cikin karatu akan wata aya mai girma a cikin Suratu Yusuf, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu ƙissar bawansa kuma annabinsa akan abubuwan da suka faru da shi a cikin rayuwa. Wannan idan ka lura, akwai darussa masu girma a cikin wannan ƙissar. Akwai darasi mai girma, akwai abubuwa masu ja hankali, sa'annan akwai abubuwa na lura akan abin da ya shafi ƙissa ta Annabi Yusuf. Shi yasa da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ƙissar gabaki ɗayanta, a ƙarshe sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ba wai ana ba ku labarin ƙissoshin da suke cikin Alƙur'ani ne don kawai ku saurara ku ce sun yi daɗi ba. A'a, ana ba ku waɗannan labarukan ne saboda ya kasance aya gare ku, sa'annan ya kasance abin tunanawa a gare ku. Annabi Yusuf, kamar yadda muka yi bayani a jiya, ya haɗu da jarabawoyi masu girma, tun daga ɗaukarsa a jefa shi cikin rijiya, har izuwa a sayar da shi bawa, har izuwa ne gidan yari, har kaiwa ce inda aka fitar da shi. Wanda a jiya mun tsaya ne a daidai inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa inda ‘yan uwa ne suka je za su sayi abinci ko? Bayan sun je sun karɓi abinci a masarauta, sun je da shi gida, sun roƙi mahaifinsu kan cewa wannan mahaifin nasu ya tausaya musu, ya ba su ƙanenai su zo da shi, domin fa wannan mai mulkin ya yi alƙawari cewa matsawar ba su zo da ɗan uwansu ba, to ba zai ɗauki wannan abincin ya ba su ba. Mahaifinsu ya sanya musu shaida da togaciya, aka ɗauki wannan ƙanin na Annabi Yusuf aka ba su, suka zo da shi. Bayan sun zo da shi, wannan basarakin yasa an ka auna abinci, aka sanya ma'aunin masarauta a cikin jikkar ɗan uwansa. Sun kama hanya kuma sai ya tura wasu masu kula da masarautar kan su je su bincika abincin da aka auna. Aka je aka auna wannan abincin, aka duba ciki ne, sai aka tarar da ma'aunin masarauta a cikin wannan buhun na ɗan uwan shi. Sai yasa an ka kamo wannan ɗan uwan nashi, ya ce zai riƙe shi wuri nai, ba zai ba su damar su koma da shi ba. Sai suka roƙe shi suka ce mai, muna roƙon alfarma wajenka, ka ba da dama mu koma da wannan ɗan uwan namu, domin in ba haka ba muka koma gida, to.
To lalle ba za mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a gurin mahaifinmu ba. A daidai wannan lokacin uwa ne ya rigaye shi yin wannan satar, saboda haka tana iya yiwuwa sun shawo wannan satar ne daga nono, ta iya yiwuwa sun yi gadon wannan satar ne daga wurin mahaifiyarsu. To kaga kana tare da mai hukunci, kana gaban alƙali, ka kalli fuskar alƙali ka ce ma uwa ce ɓarauniya, kaga ai wannan shari'a mai yanke ta sai dai Allah ko? Ko da a ce kai adda gaskiya, ka kalli fuskar alƙali ka siffanta mahaifiya ta da sata, to ka san wannan shari'a sai dai an zo lahira a duba da za a yi. Amma dai maganar ɗauri kan babu mai iya kucce daga hannu ne duk duniya. To amma lokacin da suka faɗi wannan maganar, Annabi Yusuf wannan maganar ba ta yi mai daɗi cikin rai ba, bai ji daɗin wannan maganar ba, amma sai ya haɗe, sai ya ƙara tambayar su akan matsaloli na mahaifinsu. Yake tambayar su ina mahaifinku yake, yaya yanayinsa yake, ya tsufansa yake, sa'annan a cikin garin nan naku wuri kaza yana nan lafiya ƙalau, wuri kaza yaya yake. To da suka ji tambayoyin da yake musu sun yawa akan gidansu, sai suka ce mai, shin wai a innaka la'anta Yusuf, shin wai ko dai kai ne Yusufa? Irin waɗannan tambayoyin da kake mana na cikin gida da irin waɗannan alamun da mun gani a tattare da kai, wai ko dai kai ne ɗan uwanmu Annabi Yusuf? Sai ce musu qala ana Yusuf wa hadha akhi, yace musu lallai ni ne Yusufa, wannan kuma da kuke gani ɗan uwana ne. Sai ce qad manna Allahu alaina, yace lalle Allah madaukakin sarki yayi falala, yayi baiwa zuwa gare mu. Sai ce innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Sai ce lalle duk wanda ya ji tsoron Allah kuma ya yi hankuri, to lalle Allah madaukakin sarki bai wulaƙanta, bai tozarta ladan mai haƙuri wanda ya kyautata. Duk lokacin da abu ya faru da kai, sai ka yi haƙuri, ka bar wa Allah wannan lamarin, ka ɗauki wannan al'amarin ka mayar da shi zuwa ga Allah, to shi kuma Allah maɗaukakin sarki ba zai tozarta ka ga wannan lamarin ba. Allah maɗaukakin sarki zai baka sakamakon wannan aikin. To da suka ga haka sai suka ce lalle Allah maɗaukakin sarki ya fifita ka akan mu, Allah ya ɗaga darajar ka akan mu, sa'annan mu yanzu lalle tabbas mun kasance cikin masu saɓo. Saboda haka muna roƙonka gafara, muna roƙonka afuwa akan ka yafe mana abubuwan da sun ka faru tsakanin mu da kai. To Annabi Yusuf ya samu damar da zai rama abin da ƴan uwa suka yi mai ko, amma da ya buɗe baki ne sai ya ce la tasriba alaikum al-yawm, sai ya ce babu gaba, babu tsama, babu fushi, babu baƙin ciki tsakanina da ku a yau. Allah maɗaukakin sarki ya yi muku gafara. Duk abin da suka aikata mai, yau gashi ya samu damar da zai iya ramawa, amma ya ce a'a, abin da suka aikata mai ya yafe musu, babu gaba, babu fushi tsakanin da shi da su. Yanzu ma sun samu dama, yace ku koma gida, ku je ku ɗebo iyalanku, ku kawo su cikin masarauta su zauna su ji daɗi su mori mulki. Sa'an nan ku je ku ɗauko mahaifinku, ku ɗauko shi ku kawo shi wannan masarauta shi ma ya zauna. Da sai ya ɗebe riga ce ba su, ya ce ku kai wa mahaifina gida. Sun ɗauki wannan riga suna sama hanya, mahaifinsu na can gida zaune. Sai ya ce ma mata ne da sauran 'yan uwa ne, ya ce musu wallahi ina jin ƙamshin Yusuf, ina jin ƙamshin Yusuf yana kusanto ni. Yaranta na kamar surutu tashi na wurin. Ina jin ƙamshin Yusuf yana kusanto ni. Sai suka ce mai kai dai ba za ka gushi a cikin ɓata bayyananna ba. Yanzu yaron da ya mutu tun shekara 30 da sun ka wuce baya, kake magana cewa yanzu kana jin ƙamshi ne? Sai ce ni na san abin da ba ku sani ba a wurin Allah. To mahaifin ya yi kuka, ya yi kuka har rai ne ya ɓace, har idanuwa ne sun mutu saboda kuka, ya koma makaho. Annabi Yusuf idan ya ce idan kuka je gida ku ɗebi wannan rigar tawa ku jefa ta a huskar mahaifina, zai dawo mai gani. Haka aka yi, ana zuwa sai aka jefa wa mahaifin wannan riga a fuska ta. Ko da ya jaye wannan rigar ya dawo da gani ne lafiya kalau.
Aka ɗauko shi aka dawo da shi masarauta. Da aka zo da shi wannan masarautar, sai Annabi Yusuf ya sauka daga saman karaga ta mulki, ya ce mai, ya kai baba, zo ka hau wannan kujerar ta mulki ka ɗana kai ma ka ji yadda ake ji. To shi an mafarin Bani Isra'il suka shigo cikin masarautar ƙasar Misira, sai ya kasance suke mulkin masarautar. To yanzu mahallin shahid shi ne duk irin ƙuntatawa da 'yan uwa ne suka yi mishi, bai sa ya riƙe su da wani abu ba, sai girmamar da zumuntar da Allah ya sanya tsakaninsu. Daga ƙarshe kuma ya gaya musu cewa duk wanda ya ji tsoron Allah kuma ya yi haƙuri, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai tozarta shi ba. Wanda wannan tsoron Allah ana son mutum ya nuna shi cikin kowane irin lamari. Duk aikin da ya shiga gabanka ko kuma ka ci karo da wani aiki a gabanka, to in dai kai ka ji tsoron Allah a cikin wannan aikin shi kaɗai, to Allah Maɗaukakin sarki zai biya ka aikin nan da kai nashi, sa'an nan kuma zai gwada ma cewa ka ji tsoro ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labarin wani, yana ba mu wata kissa a cikin wani hadisi ingantacce. Wannan kissar, waɗansu mutane ne guda uku, sai suka wayi gari a cikin wani kogo. To ɗaya daga cikinsu ya aikata wani aiki na tsoron Allah. Lokacin da suka cikin wannan kogon, suka ce babu abin da zai fitar da mu daga cikin wannan kogon in ba kyawawan ayyukanmu ba. Saboda haka mu roƙi Allah da kyawawan ayyukanmu, sai Allah ya fitar da mu, ya tsiratar da mu daga wannan kogon. To haka ta faru tsakaninsu. To na ƙarshensu sai ce, ya Ubangiji, ka san cewa akwai wata ɗiyar kawuna wadda wannan yarinyar ina son ta, ina ƙaunarta mafi ƙaunar da wani ɗa namiji ke ma wata ƴa mace a duniya. Ina son ta 100%. Ya ce na roƙe ta akan ta so ni, kuma ta ƙi amincewa da ni. Na bi duk hanyar da zan bi domin wannan yarinyar ta so ni, kuma ta ƙi yadda, ta ƙi sona. Ya ce haka na bar ma Allah na ƙyale wannan. Ya ce har sai da aka ɗauki tsawon shekaru, shekaru suka shuɗe. Ya ce kawai sai ta zo ta same ni. Yana zaune a cikin ɗaki ne, ta zo ta same shi tana kuka. Ya ce mata, lafiya? Ta ce mai, na zo wajenka da buƙata ta ne, ina son ka bani dinari 100. Dinari 100 a yau sun tasamma naira miliyan 50. Akwai wata buƙata da nake da ita, idan ka bani waɗannan dinarukan guda 100, ala an tukhalla baini wa bainaha, zan yadda mu keɓance ni da kai, zan baka kaina akan waɗannan kuɗaɗen. Saboda haka ka bani waɗannan kuɗaɗen, ka samu abin da ka ɗau tsawon shekaru kana buƙata. Kaga wataƙila an koya ko ta ko? To suna wannan tsakanin sai ya amince mata, ya ce zai ba ta waɗannan kuɗaɗen. Ya ɗauki kuɗi ya ba ta, je ta biya buƙatarta. Aka sanya wuri da lokaci inda za su haɗu. Wannan lokacin na cika kuma sai ga wannan yarinyar ta zo wannan wurin. Da ta je ta same shi wannan wurin, tana ta mai kuka. Kaga ya samu abin da yake buƙata. Yace wallahi sai da suka keɓance shi da ita. Yace har sai da ya afka mata, sai da ya wayi gari a tsakankanin ƙafafuwanta, sai ya kalli idanunta, sai ya ga idanuwanta sun cika da hawaye, tana kuka. Tace mai, ittaqillah wala tafuttu al-hatama illa bi haqqiha. Tace mai, ka ji tsoron Allah, kar ka yadda ka buɗe zobe sai da hakki ne. Bi ma'ana, kar ka yadda kai fasikanci da ni har sai ka biya sadaki na.
Yace wannan kalmar da ta faɗa ta ittaqillaha sai ta faɗa cikin zuciyata, sai ji tsoron Allah nan da ta faɗa. Yace sai ya tashi akanta. Da ya tashi akanta sai ya ce ki je. Sai ta ce kuɗinka da ka bani fa? Sai ce su ma ki je da suna ban miki. Ta kama hanya ta tafiyarta. To wannan abin da ya faru, sai ce ya Ubangiji, in dai na ji tsoronka a wannan wurin, na yi wannan aikin ne, na ƙyale wannan yarinyar saboda tsoronka kai kaɗai. Ya ce to ya Allah, ina roƙonka da ka buɗe wannan kogon mu fita daga cikinsa. Sai Allah ya buɗe wannan kogon sun ka fita. Saboda ni? Saboda ya yi aiki da tsoron Allah, ya ji tsoron Allah inda babu mai gani ne in ba Allah ba. Wani mawaƙi ana ce mai Imru'ul Qais, ta faru da shi irin haka. Ya ɗauki tsawon shekaru yana son wata yarinya tun tana ƙarama, har ta girma ta kai buƙatunta wuri ne, ya kai buƙatunta wajenta, ta ƙi amince mai. Yayi yawo wurin gwaggo da wurin kawu da wurin wane da wurin wane, yana buƙatar a bashi yarinya, ta ce ba ta so ne. To ita ma ana nan sai buƙatar kuɗi ta kama ta, ta cimma Imru'ul Qais kwance cikin ɗaki yayi yana bacci, ta tashe shi, ya haka kalle ta, sai ya ga tana ta kuka. To shi ne ko tambaye ta mai kawo ta ba, sai ya haɗa ina shi ina shi ya cika jikka ta, ya ɗaure jikka ta, ya goya, ya kwashe sauran kayayyaki ne da a cikin ɗaki ya sa ga hamu ta ya riƙe. Ta ce mai lahiya? Sai ce wa ma zarafat aynaki illa li tazlamani. Yace ba dan komai yasa ki zo kina kuka gabana ba sai dan ki zalunce ni. Yace kuma ba za ki galaba a kaina ba. Ya kama ƙofa ya hita. To ana son ka ji tsoron Allah ga duk aikin da kan waye gari ciki nai. Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma yake tambaya ta ban mamaki ga waɗansu mutane waɗanda suka kasance suna shirka ga Allah. Allah ya ce duk lokacin da ka ga arne wanda yake bauta ma wani abu wanda ba Allah ba, Allah ya ce to ka ce mai qul man rabbus samawati sab'a wa rabbul arshil azim. Ka ce mai shin wai waye wanda ya halicci sammai guda bakwai, sa'an nan kuma ya halicci al'arshi mai girma? Duk inda kaga kahiri ka tambaye shi, ka ce mai waye halicci sammai guda bakwai, sa'an nan waye halicci al'arshi mai girma? Allah ya ce sai quluna lillah. Allah ya ce zaka ji waɗannan mutane sun ce ma Allah maɗaukakin sarki shine ya halicci waɗannan abubuwan. Allah ya ce to afala tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah ba? Yanzu wanda ya san cewa Allah shine ya halicci sama guda bakwai, sa'an nan shine ma'abuci al'arshi, yanzu yana buƙata a ce mai ya ji tsoron Allah. To ana buƙatar duk abin da za ka yi ka ji tsoron Allah ciki ne. Wannan abin kyakkyawan aiki ne ko mummunan aiki ne, to in dai ka ji tsoron Allah cikin wannan abin, Allah zai ma sakayya ga wannan abin. Akwai wani littafi ana kira ne Fannin Ta'ammul, wanda malamin ya kawo kissar wata mata a cikin littafin. Matar ta fita cikin kasuwa tana yawo, sai ta tsinci wata jikka ciki da kuɗi. To ta tsinci wannan jakar sai ta dawo gida. Da ta dawo gida sai ta cimma mijinta, ta ce mai gida na tsinci jakar kuɗi. Sai ce to masha Allah, sai ga ta haɗe ga sassa, baƙin talaucin da muke ciki mun kai ƙarshe ne. Ta ce a'a mai gida, ai waɗannan kuɗin mu ji tsoron Allah, mu mayar da su mu je mu yi cigiyar su kamar yadda shari'a ta shar'anta.
Abin da ya sa ban yawon cigiya cikin kasuwa ba saboda ni mace ce kuma da aure na. Kaga a ganni ina cigiya cikin kasuwa ina ɗaga muryata, to bai yi daidai da mutunci na ba. Saboda haka kai da kake namiji, ka ɗauki wannan jakar ka je cikin kasuwa ka yi cigiya. Kaga mata masu tsoron Allah ba irin matanmu ba ko? Kaga in wata ce mijin ma ba zai san ta tsinto waɗannan kuɗin ba, sai dai ga an faka a kori kura bakin gargajiya, an kwashe gadaje za a canzawa, an kwashe kujeru, kayan kicin, ya ga an kashe, an sayar da wagga kula, an canza wagga kala. Bayan kwana 2 ga ta ɗebo sarƙar zinari ko, amma dai ya san an samu waɗannan kuɗin ba zai ji labarin wanda an kai ba. Mijin ya ce babu damuwa, ya ɗauki jikan nan rai ɓaci, an bar gida babu abinci, kuma ga jikan kuɗi ga hannu ne za a je cigiya. Sai ya fito cikin kasuwa yana shela, akwai wani wanda ya san ya jefar da wani abu nashi? Yana ta shelantawa cikin kasuwa. Sai ga wani mutum ga alama mai arziki ne saman doki cikin shiga ta manyan mutane. Sai ce lallai na jefar da dukiyata. Ya ce nawa ne a cikin jakar? Wannan mahayi ya faɗi ko nawa ne, wace kalar jaka ce? Ya ce jaka ce ja. Sai ce lallai taka ce. Sai ya buɗe buhun da yake cike fitar da wannan jakar ya bashi. Sai ce amma ya aka yi ka tsinci kuɗi irin waɗannan? Ga alama kowa ya ganka ya ga talaka, kuma ka ɗauko waɗannan kuɗin ka dawo da su. Sai ce ai ba ni na tsinci kuɗin ba, matata ce ta tsinci waɗannan kuɗaɗen da kake gani. To bai kamata ga mace a ga tana ɗaga muryarta ba, tana shela, tana cigiya. Shi yasa ta bani ta koma gida, ni na zo na wannan cigiyar. Sai ce anya ko kun buɗe jakan nan kun ga kuɗin da a ciki? Yace sosai mun ga kuɗin da a ciki. Sai abin yabba mai wannan dukiyar mamaki. Sai ya ce mai to ka san wani abu? Ya ce a'a. Ya ce wallahi waɗannan kuɗaɗen da ka gani na ɗebo su ne daga cikin dukiyata, ina neman in samu wani bawan Allah na gari in ba shi kyautarsu. Sai jakar ta faɗi. Ya ce to yanzu kuma ka ɗauki waɗannan kuɗin na baka su fi sabilillah, saboda dama na fitar da kuɗin zan yi sadaka, kai kuma ka tsinta ka dawo da su saboda tsoron Allah. Ya ce to ka ɗauki waɗannan kuɗin ni ma saboda Allah na ban maka su. To ashe me yasa ya samu wannan kuɗin? Saboda tsoron Allah. Da ya riƙe waɗannan kuɗin bai dawo da su ba, ya ci haramun na farko, na biyu ya ci rabo ne ta hanyar da bai kamata ba. Sa'an nan kuma waɗannan kuɗin ba zai samu kwanciyar hankali a cikinsu ba har ranar da suka ƙare. Duk lokacin da ki yi cuta ta kuɗi suka shigo hannunki, to ki lissafa lokacin da waɗannan kuɗin suka shigo hannunki zuwa ranar da za su ƙare. Za ki tarar ba za ki samu aikin alkhairi ko ɗaya ko kuma wani abu mai amfani ko ɗaya wanda kika yi da waɗannan kuɗaɗen ba, ba za ki samu ba. Ya ce to ka riƙe waɗannan kuɗin fi sabilillah na ban maka. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah madaukakin sarki zai mai mafita. Sannan kuma wa yarzuquhu min haisu la yahtasibi. Sa'annan kuma Allah madaukakin sarki zai azurta shi ta inda bai yi tsammani ba. To wannan yana nuna maka cewa ashe duk halin da ka waye kanka a ciki, duk inda ka samu kanka ko kuma kika samu kanki, to ki ji tsoron Allah a wannan guri.
Idan kika ji tsoron Allah, Allah maɗaukakin sarki zai Allah da kika ji nashi. Wani littafi da wani malami ya rubuta ana ce mai La Tahzan. Haka ne sunan littafin, La Tahzan. Wai ma'ana kar kai fushi. Duk halin da ka waye kanka ciki, to kar ranka ya ɓaci, ka zauna cikin kwanciyar hankali. To cikin wannan littafin ya zo mana da labarin wani yaro matashi, wanda wannan yaro ya je bakin Ka'aba yana ɗawafi. Ya yi ɗawafi, ya yi ɗawafi, ya yi ɗawafi. Gwabro ne, ya biɗi aure sama da ƙasa, abin ya cije. Ya buga gabas da yamma, duniya ta mai ɗaurin minti. Ga ƙasar Saudiya da tsadar aure. Za ka tara a Saudiya ƙarancin sadaki zai tasamma naira miliyan 20 ga kuɗin Najeriya. Ƙaranci. Saboda haka mutum zai je ya ci bashi ya yi aure, ya haifi ɗa har ɗa ne ya ƙara sakandare bai ƙara biyan bashin da ya ci aure ƙwace ba. Shi yasa can aure bai mutuwa. Saboda ke kanki budurwa kina iya shekara 30 gidanku baki aure ba. To wanda zai aure ke yana iya shekara 40 bai aure ba zuwa 50. Ashe ba sai an ce ku zauna lafiya ba. To su haka suke. Daga cikin ƙasashen duniya ba, ƙasashen da adda ƙarancin sadaki, Najeriya na gaba gaba. Nan ne ake sadaki 200,000, 300,000, 500,000. Wani balarabe ya ce Najeriya kyauta ake rabon mata. Amma kuma mu ga yanayin rayuwarmu an tsananta. Sadakin mace 500,000 ga kuɗin Najeriya, ai an kai mutane an baro. To mutum nawa ke da su? Bai da. Idan ma ya yi karatu ya samu aiki ana biya ne 100,000 a wata. To zai tara albashi ne na wata 5 kafin ya biya sadakin mace. To bai cin komi, bai lalura. To in ya ce zai haɗa da lalura kenan, kaga shekara guda zai yana tara sadaki bai biya ba. In an ka juyo gehen aure kuma, nawa zai kashewa kafin ya haɗa mata lehe? Sake mai nan. Kaga su ma wasu kuɗaɗe ne masu yawa ko? To ga yanayin rayuwar mu gaskiya waɗannan kuɗaɗen sun yi yawa. Shawarta a ce 'yan mata 50,000, zaurawa 25 zuwa 20. Haka ya kamata. To in ana sadakin nan 50,000, to za ka ga an rage dogon buri wurin lehe. To in kai lehin 500,000 sai a zo ana yaba ma. Kaga kenan mai 500,000 sun isa ya aure. Ya yi sadaki 50,000, ya yi lehin 400,000, ya bata 50,000 na walima. Kaga batu ya mutu kurma ya makauci. To ya buga gabas da yamma yana neman aure, abin ya buwaya. To yana ɗawafi sai ya tsinto wata sarƙa ta zinari. Ya kalli wannan sarƙa, sarƙa ta kallai. Ya ga shi ka ne da ba mai harkar zinari ba, wannan sarƙar idan ya sayar da ita, kuɗinta za su ishe shi ya yi aure, ya samu jari, ya yi sana'a, shi ma ya koma ɗan ƙaramin alhaji cikin unguwarsu. Ya ɗauki wannan sarƙai, zuciya ta yana ɗasa mai abubuwa nau'i daban-daban cikin rai. Yana ya sayar da sarƙar nan, ko dai ya ji tsoron Allah ya yi abin da manzon Allah ya ce a yi, a yi cigiya. Domin cikin garin Saudiya ba a tsintuwa. Duk abin da ka tsinta cikin harami, to ba tsintuwa ce ka yi ba. In ka ga abu ga ƙasa, in ba ka iya cigiya tai, to ka bar shi nan inda ka gan shi. Mai shi zai je ya dawo ya cimma abi ne wannan gurin ya ɗauki abin shi. In kuma ka ɗauka, to ka je ka yi shela, ka yi cigiya ce. In kuma baka yi ba, ka ci haramun. Sannan in ana ba wanda ya ci haramun a Najeriya, Zunubi 10, wanda ya ci haramun a Saudiya zunubi 1000 za a samu. Shi yasa wani malami ya ce haramun ne wanda ba ɗan ƙasar bai koma cikin ƙasar ya yi rayuwa, saboda shari'a suna da mi ana tana da ninkawa wurin abin ga mai suna wurin rubuta zunubi. To wannan yaro sai tana da hadisin manzon Allah cewa wanda ya tsintuwa a cikin harami yayi cigiyarta. Kawai sai je yana cigiyar wannan sarƙar da ya tsinta, yayi cigiya, yayi cigiya, yayi cigiya har da ne ya ɓaci, bai gama ita ba. Ya kama hanya ta sai ya haɗu da wani dattijo a hanya. Sai ya ce mai dattijo, baka yadda komai ba? Sai ya ce wallahi tun safe ya yi ɗawafi ya jefar da wata sarƙa da ya saya maɗiya ta yi. Ya yi nema bai ganta bai, ce wace iri ce, mai bayani. Sai ɗauko wannan sarƙa cikin aljihu ne ya bashi, ya ce ka amma ba ƙaramin tsoron Allah kake da shi. Ya ce na roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya biya ka wannan aikin da ka yi. Yaro ya ce amin, ciki ciki ya wuce. Aka ya kamata ya ɗan samu wani abu ya bashi ko kaɗan na ko ya wuce. Bayan ya tafiya ta yi, to yana nan sai aka ce za a je wurin fatauci. Kawai sai ya shiga cikin matasan da za su je neman kuɗi. Aka shiga cikin jirgin ruwa, aka ratsa teku. Ana nan ana tafiya cikin teku sai aka yi hadari. Babban hadarin da ke da tafiya cikin teku shine hadari ya taso kuna ciki. Idan aka yi tsawa, cikin ruwa take fadawa, cikin teku take fadawa. Idan iska ya taso, ta teku ake bi da shi saboda a rage ma iskan ƙarfi. Sa'an nan ruwa ma idan aka ba wa cikin gari waɗanda aka ɗiban musu saura, Allah na mayar da su cikin tekuna ya zube. Kaga akwai haɗari mai girma rayuwa zama cikin wannan tekun lokacin ruwan sama. To sai igiyar ruwa ta bugi wannan jirgin nasu, kawai sai wannan jirgin ya fashe. Duk wanda a cikin wannan jirgin sai da ya halaka ya mutu. Shi kaɗai ya rage, shi kai ne wani katako ya riƙe. Da jirgin ya watse, da tsawa ta faɗa ma jirgin ya fashe, yana riƙe da wani katako wannan lokacin. To wannan katakon kuma sai ya ƙi nocewa cikin waɗannan ruwan, yana riƙe da shi. Haka katakon ya ta yawo da shi cikin ruwa, ya buga shi nan, ya buga shi nan, yana riƙe da wannan katakon. Amma dai ƙarshe ya san ni, ya san mutuwa zai yi. To har Allah ya sa wannan igiyar ruwan ta tsaya wuri ɗaya, ya samu ya yi zaune saman wannan katakon yana riƙe da shi. Kaga ai riƙon da zai ma wannan katakon ba riƙo ne na wasa ba. To yana rungumi da shi, yana cikin wannan yanayin sai kwana ya ɗauke shi. Katako yana tafiya da shi cikin ruwa har kwana ya ɗauke shi. Can sai ya ji katakon na ya bugi wani wuri, sai ya zabura. Ko da ya buɗe ido ne sai ga cewa katakon ya kawo shi ne zuwa ga wani tsibiri. Abinda tsibiri, a cikin teku akwai wani wuri inda ƙasa ke taruwa, har shukoki ke fitowa sama. Ko da ya buɗe ido ne sai ga wannan wurin, sai ya tsalle faɗa sama wannan ƙasar. Bayan wannan ƙasar ko ina ruwa ne, ashe wani ƙaramin ƙauye ne a saman wannan tekun. Haka ne ya taka shiga cikin wannan ƙauyen, bai san kowa ba, kowa bai san shi ba. Da ya shiga sai ya ga masallaci, ya shiga cikin wannan masallacin, aka yi sallah tare da shi. An ƙara sallah, kowa ya watse, sai ya zauna cikin masallacin. Dama mahalarci Alƙur'ani na, kawai sai ya yi ta tilawa, ya yi tilawa, ya yi tilawa har rai ne ya ɓaci. To dare za a rufe masallacin, sai aka ce ya fito. Da ya fito sai mai tsaron masallacin ya ce mai, na lura da tun da muka yi sallah tare da kai a nan da rana kake Karatun Alƙur'ani, ga alama mahalarci Alƙur'ani kake. Yace wallahi mahalarci ne. Yace amma baƙo ne kai a nan? Yace baƙo ne. Wa ka sani? Yace kowa bai sani ba. Yace to ka san wani abu? Yace eh. Yace duk garin nan mutum ɗaya muke da shi wanda ya iya Ƙur'ani, kuma shi ke ne ba gaba ɗaya iya Ƙur'ani ba, iya na sallah kawai ne iya. Saboda haka tun da kai ka halarci Alƙur'ani, za mu je mu yi shawara, ka yadda za mu ɗauki ɗawainiyar ka gabaki ɗaya, mu aje kada ka koyar da yaran mu Alƙur'ani. Ya ce to, ya amince. Ya zauna ya fara koya ma yaran su Alƙur'ani cikin wannan garin. Ana nan ana koya ma yaran Alƙur'ani. To wata rana sai mutanen garin sun ka ce to bai kamata a ba a kara maka Allah zaune gauro bai da mata ba, saboda haka ku bari mu je mu same shi mu gaya mai cewa mun yanke shawara za mu yi mai aure. An ka zo an ka samu mallan, an ka ce to mallan, za mu yi maka aure. Akwai wata yarinya a cikin garin nan, duk wanda a cikin garin nan babu wanda bai son ya aure ta, saboda kyakkyawa ce, tana da hazaƙa, tana da natsuwa, tana da hankali, kuma tana da kamun kai. Kuma asali ma duk garin nan babu mace da ta yi kyawunta. Saboda haka in ka amince za mu aura ma ita. To kaga mai biɗa a duhu, malam ya ce ya amince. Shi kenan sai aka aji magana, aka je aka ɗaura aure, aka ɗauko amarya aka kawo malam. To abin mamaki, ya shigo ɗakin amarya ta yi, da amarya ta buɗe mayafinta, ya ce wallahi ya yi tsammanin daga aljanna an ka ɗauko matan nan aka kawo ta saboda kyawunta. To yana cikin kallon wannan matar sai ya ga sarƙar da ya tsinta a bakin Ka'aba rataye ga wuyan wannan matar, sai ya tsula ma wannan sarƙar ido, ya yi ta kallon wannan sarƙar. Sai ta ce mai, kake kallo haka? Sai ya ce wannan sarƙar da take a wuyanki nake mamaki, yaya aka yi wannan sarƙar ta zo a wuyanki? Sai ta ce mahaifina shekarar da ta gabata ya je aikin hajji, da ya yi aikin hajji ya saya mini wannan sarƙar. Ta ce kuma wallahi ya ban labari sarƙar faɗuwa ta yi, ya ɗauki tsawon lokaci yana neman wannan sarƙar, sai wani yaro ya tsinci wannan sarƙar ya mayar mishi da ita. Ta ce to da ya dawo gida ya bani wannan sarƙar sai ya bani labari. Ta ce tun ranar, ta ce wallahi mahaifina lam yazal, bai gushe ba, duk lokacin da ya yi sallah sai ya roƙi Allah, ya Allah ka sa ‘yata ta auri miji mai tsoron Allah irin wannan matashin da na gani a Saudiya. La haula wala quwwata illa billah. Yace wallahi yana jin ta faɗi wannan magana sai ya fashe da kuka. Yace alaysa Allahu bikafin abda, ashe Allah bai ishi bawa ba? Sai ya tuno da wannan ayar. Yace mata wallahi ni ne matashin da ni tsinci wannan sarƙa a Ka'aba ni mai mahaifinki da ita. Yanzu gashi ya ji tsoron Allah akan wannan sarƙar, gashi Allah ya mayar mai da wannan sarƙar ta dawo hannu nai. Sannan ƙarƙashin wannan sarƙar ya yi ya samu mata, ƙarƙashin wannan sarƙar ya samu daraja ta mi ta ilimi. Saboda haka duk aikin, duk inda kin wayi gari, to ki ji tsoron Allah a wannan gurin. To shine Annabi Yusuf ya ce man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudi'u ajra al-muhsinin. Duk wanda ya ji tsoron Allah kuma ya yi hankuri, to Allah bai tozarta ladan masu kyautatawa. Duk inda ka kyautata kai don Allah, to wallahi Allah zai zo maka ta inda baka yi tsammani ne ba. Sannan fa wannan tsoron Allah kaka yi tsammanin wai dole sai wurin aikin alkhairi. A'a, Mummunan aiki ka je aikatawa, ka ji tsoron Allah wurin aikata wannan mummunan aiki. Sai ki mamaki, yaya za a yi a ji tsoron Allah wurin aikata kyakkyawan aiki? Ta ya? Wani ɗalibi suna makaranta zaune tare da mallaminsu, sai ce neman ilimi shi kaɗai ba zai ɗauke ku ba, saboda haka ku nemi ilimi ko ku je ku yi neman kuɗi. In ka zauna ka ce ilimi kawai za ka nema, to wallahi ina tabbata ma abincin da za ka samu bakinka ma sai ya bawaye ka. Kakka yadda ka ce wai kai malami ne gaya. A'a, ka zama malami amma mai giris a ƙasa. Kana da iliminka kuma kana da sana'arka. To shine ko aure ka je nema ba za a wulaƙanta ka ba. Nan za ka ji ana faɗin ai malami ne. Da ka ji gidan soyayya ana faɗin ai malamin addini ne, to mai wani abu ne ake nufi. Eh, malami ne mai wani abu, amma in baka da komai wallahi ta za a yi ni ka ci balle ka bata. In baccin alluna mi gare. Malamin islamiyya da kaji an ce ai mai tsoron Allah ne, ga Qur'ani ga kuɗi, eh to an ɗan ga akwai ɗan matsi matsi inda za a dagawa. To sai ka je da quality, ka je da quantity. Na raki wani aboki na neman aure, za mu haɗu da baban yariyar da zai aura. Yarinyar babanta mai arziki ne a nan yankin Sokoto North. An yi ittifaki babanta na da gida sama ga kwara 100 cikin Sokoto North, iya Sokoto North ɗai. To dama ustazai su yi hankuri, amma akwai ustazai da sunsuni sunsuni da sun ɗayan masu kuɗi. To sai ya zo muka je gidan, babanta ya ce yana nema ne. Da muka je gidan, ni ja mota ni ɗauke shi mun ka je. Shi ma yana da mota ta kai ne. Da muka je sai muka yi parking gefen gidan, opposite na gidan. Mai gadi ya buɗe gate ya ce mu shiga, mun ka ce a'a. Muka yi parking a waje muka shiga gidan. Ko da muka shiga, muka shiga wani katon falo. Ga kaji na aje muna, ga Nutri Milk, ga kayayyaki nan dai gwargwaro na irin na tarbin baki masu kyau. Babanta ya ce mu ci abinci kafin ya zo. To ni dai na zauna na ci kaza da nake so, ni sha lemu. Eh, sai da ji na ƙoshi. Ko da baban ya zo ya ci mun ci kaji. Komai sai da muka ci. Da ya zo sai ya ce, to a cikin kuwa yake son yariyar? Sai na ce ga yanan. Saboda shi kaga kunya za ta kama shi ko? Sai ce ga yanan, sai na ce ga yanan. To magana ta farko ne, sai ya ce an ce malaman islamiyya kuke. Suka ta kuma yi. Sai ya ce eh, tabbas malaman islamiyya muke, amma masu abin yi. Nace mai masu abin yi muke. Nace mai duk mu dukan muna da sana'a kuma mun yi boko. Nace ni digiri gare shi, masters ma gare. Nace kuma yana da digiri ta Qur'ani. Sannan kuma ɗan kasuwa ne. Nace saboda haka karatun addini da muke, iyayenmu sun ɓata lokacinsu da dukiyarsu sun yi mana tsaye mun yi karatu. To muna karantar da addini ne don mu biya su wannan aikin da sun kai. Saboda haka mu karantar da addini ba sana'a mu bace. Sai ya yi shiru, sai ce to amma ta ce kullum yana makaranta. Ni ce sosai, kullum yana makaranta. In ya je kasuwa ƙarfe 5 yake bar kasuwa ya yi makaranta ya karantar da su. Sai ce to dama ai shi ake so, saboda kaga bai kamata a ba malamin islamiyya aure ba saboda 4,000 5,000 ne ake ba su a wata. Wallahi sannan aka gyara maganar nan. Yanzu haka maganar da nake muku dai, in dai ba ta haihu watan ga da muke ciki ba, to watan gaba tana iya haihuwa, an yi auren. To yanzu lokacin da ya ji cewa Kuma yana fitowa ya ga mun buɗe mota mai kyau, mun ka shiga, muka kama hanya, mun ka tafiya mu. Yayin da kanta take bashi labari, yace mata, "Wallahi ke sa'a, ai yanzu a ƙasar nan mace ta samu miji mai tsoron Allah." Wai sannan gano mai tsoron Allah ne, tunda yana da wani abu. Muna time. To sai malamin ya ce musu su je su nemi sana'a, kowa ya je ya bi sana'ar da zai yi. Ya ce amma yana umurtar su, to kowa ya je ya koyi sana'a irin ta mahaifi ne. Shi kenan kowa koma gida. Wannan ya je samu mahaifiya ta ce, "To malam ya ce mana kowa ya nemi sana'a, kuma ya ce kowa ya yi sana'ar da mahaifi ne ke yi. Saboda haka ina tambayar ki, ki gaya min wata sana'a babana ke yi." To mahaifiyar sai hankalinta ya tashi, ta ce, "Ka manta da sana'ar mahaifinka, kawai ka je ka nemi ta sana'a kai, Allah ya sama albarka." Ya ce, "Ina, ai shi maganar mallamin su wallahi ita zai yi, wallahi sana'ar mahaifin nan tashi ita zai yi." "Wace sana'a mahaifi ke yi?" Ta ce, "To mahaifinka ɓarawo ne, mahaifi ne ɓarawo ne. Saboda haka yanzu sana'ar za ka je kai ta sata?" Ya ce, "Ai tun da mallam ya ce kowa ya sana'ar uba ne." Ya ce, "Wallahi shi ma ita zai yi, sata zai yi." To ku bari ku ji ɓarawo mai tsoron Allah. Muna da kwamiti biyar da aiko. Wannan yaron sai ya je ya fara shirye-shirye da za a iya fara sata. Dare na yi 12 farko, ya yi shiga irin ta ɓarayi ya fita. Yana zuwa ya tsallaka wani gida kusa ga gidansu. Yana shiga cikin gidan ya burkuta ya burkuta, sai ya samu kuɗi. Ya kama hanya zai fito, sai ya tuna wannan fa gidan makwabtansu ne. Sannan kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗayanku ya yi sata a gida 20 ya fi alkhairi gare shi bisa ga ya sata ɗaya a gidan makwabci ne. Sai ce kai, ba zai iya kauce wannan magana ta manzon Allah ba. Ya ɗaga wa makwabcin nan kafa, sai koma ya mai da wannan dukiyar, tsallako katanga ya fita, ya fasa satar. Ya fita daga cikin unguwarsu gabaki ɗaya, sai ya cimma wani gida, sai ya tsallaka. Ya shiga cikin gidan yana koye-koye, sai ji mutanen gidan suna fira. Matar gidan tana ba wa 'ya'yanta haƙuri, "Ku yi haƙuri, tunda baban ku ya mutu, 'yan uwa ne kowa ya share da ku, ni kaɗai ke ɗawaine in ciyar da ku, in yi sutura ku, in ɗauki nauyin karatun ku." Sai ya fahimci cewa gidan marayu ya tsallako. Sai ce kai, sata gidan marayu in haɗu da Allah. Ya ce ba zan haɗu da Allah da hakkin marayu ba. Sai ya fita. Ashe akwai yadda za a sata ga babu. To sai ya tsallaka gidan wani mai kuɗi. Ya shiga gida, ga gida iya gani ne, ce to nan na auren da za a sata. Ya yi biɗa cikin gidan nan, ƙaurawan daga ɗakin da mai gidan nan ka aji kuɗi ba. Can sai ya ga wani ɗaki cikin ɗaki, ya buge kwaɗon ɗakin ne ya faɗa, yana faɗa sai ga kuɗi cike cikin ɗaki. Sai ce to ta faɗi ga sassa. Ya kwara ɗiba kuɗin ne, ya cika aljufai ne, ya cika rigatai. Ya juyo zai hitowa, sai ya ce kai, wai anya tunin dukiyar ga mai kuɗin gana hisan mata zakka? Ya ce daga nawa ga dukiya wallahi ba a mata zakka. Sai ya dawo zubi duk abin da ya ɗiba, ya zauna ya lissafa dukiyar nan da farkonta har ƙarshe, ya yi mata kashi 40, ya ɗaya da haƙƙin Allah gehe ya aje. Ya ce to ga haƙƙin Allah nan shi azzakka ce, ita azzakka ga dukiyar. To fa wannan aikin da ya an ka kai asuba, an kai asalatin fare, sai ce to tunda an kira sallah bari ya fito ya yi sallah. Sai ya fito tsakiyar gidan nan sai ya kira sallah. Mai gida na can kwanci shi da iyali ne, sai ji ana Allahu akbar, Allahu akbar tsakiyar gida ne. Ya ce mata ta tashi, ta tashi, ya ce ke ji abin da jiya? Ta ce na jiya. Ko.
Da ya to tsakiyar gida cimma ɓarawo. Ya ce da ni kawo ka? Ce sata ne taho yi, kuma lokacin sallah ya shirya ni kira sallah, mu fara yin sallah. In mun kai sallah sannan a yi magana satar. To mai gida jiki yana rawa, dan fashi iya tsallaka gidan mutum da daddare yana shiga shi kai, kaga da makami ne ko? Mai gidan nan jiki yana rawa, je ya arwalla ya dawo. Da ya dawo sai ya ce to kuma yanzu kai za ka limanci saboda gidanka ne, ba mu sallah. Barawo ya bi sahu, matan mai gida ta tsaya baya, an kai sallah an ka kare. An ƙare sallah sai mai gida ya ce mai to yanzu kuma sai ya rage. Ya ce to satar da zan yi, na shiga in ɗibi dukiyarka a cikin ɗakin ka kaza, na tarar da wannan ɗakin dukiya mai yawa, alama baka fidda zakka. Saboda haka na lissafa wannan dukiyar, na fitar da hakkin Allah ciki, kuma tana nan cikin wannan ɗakin. Mai gida ya ce mu je. Ko da ya zo ya cimma ya lissafa dukiyar daidai, ya mata kashi 40, kuma ga kashi guda na ya ware. Sai ya ce to me labarinka? Sai ba mai gidan labari cewa malamin su ya ce kowa ya je nemi sana'a, kuma ya yi sana'a irin ta mahaifi ne. To shi ba ne ɓarawo ne. To shi ne ya fara sana'ar ga ta sata. Sai ya ce ina mahaifiyarka? Ya ce tana wuri kaza. Sai ce to ka je, zan baka shawara, ka je ka ɗauki mahaifiyarka ka dawo da ita gidan nan, ku tare nan gidan. Ina da wata ɗiya ƙwara ɗaya wadda ita kaɗai na mallaka a duniya, zan aura maka ita ka zama yaro na mai kula da dukiyata. La haula wala quwwata illa billah. Ya je wurin sata, ya ji tsoron Allah, ya yi ya samu mata kuma ya samu dukiya. To man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ji tsoron Allah, Allah zai mai mafita ta inda bai yi tsammani ba. To Allah ka ba mu iko jin tsoro ne. Karatu akan tsoron Allah, wannan ayar da Annabi Yusuf ya faɗa, ya ce man yattaqi wa yasbir, wanda ya ji tsoron Allah ya yi haƙuri. Karatu ne mai tsawo. Idan Allah ya kamar da lafiya gobe za mu iya ci gaba daga nan har zuwa mu kai inda Allah yake cewa fa inna Allah la yudi'u ajral muhsinin. Abu na gaba kuma mu taya ɗaya daga Malam Khalid murna, Allah maɗaukakin sarki ya azurta shi da samun aiki. Kaga yanzu bancin aikin Allah kuma ya samu aikin gwamnati. To Allah ya sa albarka, Allah ya sa ka mura, Allah ya sa daga wannan matakin har zuwa kwamishina, kuma a yi ƙoƙari zuwa wata shekara ka yi aure, don mun gaji daga nan ga haka nan. Subhanakallah bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.